Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. A bidiyon mu yau, insha Allah, za mu yi muku darasi na biyu ko kuma part 2 na bidiyon mu da muka ɗora, wadda muke cewa abu guda mafi muhimmanci a wayarka. Ma'ana bidiyo da muka fara yi, muka nuna muku wannan application ɗin, wanda muka nuna muku cewar mutum zai iya samun damar yin karatu ta shi tun daga kan karatu na mafi kankanta na firamare ko nursery har zuwa digiri 100%. Karatun nan za ka yi shi kyauta a cikin wayarka a ɗaki ba tare da ka biya ko ficika ba, kuma ba tare da kowa ya san sirrinka akan cewar da baka karatu ba yanzu kake yi. Sannan kuma za ka koyi abin da ka ga dama kake so ne, ba lallai misali a ma kutse a ce in makaranta ka shiga normal a ce dole sai ka karanta kaza da kaza. Kamar a Najeriya za a ce sai ka karanta karatu ilimai kala-kala har guda tara. To kai kuma misali kawai a ce matsalar ka, kai ɗan kasuwa ne, matsalar ka misali yin lissafi ne, kai tsaye kawai za ka watsi da komai ka je ka koyi lissafinka a gurin. Za su koyar da kai tun daga kan ɗan mitsitsin lissafi har zuwa mafi wanda yake na hayas na can sama. So a bidiyon nan, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In ba ku manta ba, a bidiyon mu na farko, wanda bai kalli bidiyo na farko ba, a ƙarshen bidiyon nan a end screen za mu sa muku shi, sannan za mu kuma mu sa muku bidiyo ɗin a gurin comment da description, saboda wanda wannan bidiyon ya gani ta farko ba lallai ne ya fahimci komai da komai 100% ba in bai je ya kalli bidiyo ta farko ba. So don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu je bidiyon namu. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ina roƙon ka danna min subscribe. Idan ka danna min subscribe, sannan ka latsa min ƙararrawar sanarwa. Bayan ka latsa ƙararrawar sanarwa, sai ka sharing ɗin, sai ka ɗau bidiyon ka tura zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. So don haka yanzu ga bidiyon mu, za mu ci gaba. Ga application nan tuntuni kuna gani na kewaye shi. Kuna ganin application ga shi nan na kewaye shi haka kamar yadda kuke gani. Wannan application shine za mu magana a kansa. Ga shi nan an sa Khan Academy. A ƙarshen bidiyon nan za mu nuna muku yadda za ku inda za ku je ku ɗauko shi, domin hanyar ɗauko shi yana da kyau kowa ya sani, ba kallon bidiyon ba kai skipping ka tafi. Kuma sannan na roƙon mutum duk wanda ya fara kallon bidiyon nan kada ya tare daidai da guri ko guda ɗaya a ciki. So bari mu je bidiyon namu. Yanzu kun ga mun shigo application ɗin. So abin da muka yi magana, idan ka shigo application ɗin, kuna gani akwai abubuwa a cikinsa da dama. Na farko zai rubuta ma nan, zai ce ma "Ready to start learning", ma'ana ka shirya za ka fara koyo na ilimi kenan. Sai ya ce "Khan Academy offer thousand of interactive practice exercise and depth videos." Abin da yake nufi a taƙaice, wannan application ɗin ya tanadar da karatu ilimai dubbai, ma'ana darasussuka. Kamar mu misali a ce a nan ƙasashenmu na Afirka za a ce mutum za a koyar da shi kawai darasin Turanci, Larabci ko kuma na Islamic, a bashi dai darasussuka guda tara, iya shi kaɗai za ka iya samun damar koya. To a shi wannan application ɗin ya tanadar da ilimai na zamani da wanda ma a Afirka, na yi Afirka, ba a koyar da su a makarantu. Shi wannan application ɗin duk akwai su, dubban darasussuka ne kala-kala, kowane iri kake so duk akwai a ciki, kuma za a koyar da kai kyauta. Abin da kake buƙata kawai idan ka shiga application ɗin, shi ma ba dole ba ne ba, amma dai zai fi kyau ka zo nan gurin inda na kewaye ɗin nan aka sa sign in ɗin nan. Yana da kyau nan gurin ka latsa shi. Idan kana da email address, kun ga na latsa. Idan kana da email address sai ka latsa nan, idan da email kake so ka yi rijista. Amma ku kalli nan gurin tukunna don tabbatar muku da ainihin ma'anar wannan application. Eh, haka ya ce "Khan Academy, a world class educations for anyone, anywhere, 100% free. Ma'ana shi wannan application duk wani irin darussuka na ilimi na duniya ya haɗar a ciki, kuma an ƙirƙire shi ne domin kowa, kuma a duk inda kowa yake, kuma 100% kyauta za a koyar da kai, ba za ka biya ko fucika ba. So amfanin da na ce idan so samu ne ka sa Gmail ɗinka a nan ko kai rijista da Facebook ɗinka, amma zai fi kyau in kana da email ɗin ka yi, saboda zai ɗan fi ma tsaro, ko kuma in ka rasa Facebook ɗinka nan ma za ka zo, misali yadda ake samun matsalar hacking, mutum ya ce an yi hacking ɗin Facebook ɗinsa ya rasa. To maimakon ka samu wannan matsalar, gwamma ka yi rijista da Gmail ɗinka, ma'ana email ɗinka na farko kenan. Wannan na farkon ya kamata ka yi amfani da na farkon maimakon ka yi amfani da na biyu ko na uku. So na farkon idan ka danna shi ka yi rijista, amfaninsa shine idan ka fara karatu, misali sai ka dawo daga gurin aiki ko kasuwa kana fara karatu, misali ka fara karatu ka koyi misali Turanci ko Larabci ko kuma misali kwamfuta ko kuma misali lissafi maths. To ka fara kallon misali darasi na ɗaya zuwa na biyu. To idan ka tafi ka kashi ka tafi, idan ba rijista kai ba, idan ka da application ɗin sai kai wahalar nemo wannan darasin. Idan kai wahala ka nemo shi kai searching, sannan ka zo ka tare ka zo inda kake, inda ka tsaya, sannan ka ci gaba. Idan ku kai rijista da email ɗinka, kana shigowa cikin app ɗin zai sa ma kawai ci gaba daga inda ka tsaya na karatu. Kaga kenan ba ruwanka da wani danne-danne, kawai tamkar kana jin waƙa ne a wayarka, ka sa stop, kana da ka danna play, ka danna ya kuma ci gaba da yin waƙa ko karatun da kake ji. To shi ma idan kai rijista da email ɗinka, na haka ina ga yana da kyau ka zaɓi wannan na farkon lamba 1 ɗin nan. So sai mu latsa, muna latsawa, kana latsawa haka. Idan kuma misali kafin mu wuce ga wani guri nan an sa already a user, idan misali ka yi rijista da shi, misali yanzu bayan mun nuna muku yanzu mutum to yana da waya misali karama wadda bata kai matsayin babba ba, sai yanzu Allah ya hore mai ya sai wata waya babba, to kuma yana ɗaukar karatu a wannan gurin application ɗin. So kaga kenan baya so kuma ya kasance sai dai ya sake sabon rijista ya zaɓi iliman da yake so ya koya, kaga da wahala. To kawai in ka taɓa rijista a sabo waya ka, in dai ka sa Gmail ɗinka, kawai za ka latsa nan gurin. Kana latsawa kawai email ɗin nan. Yanzu gashi nan yana processing, ma'ana yana ƙoƙarin buɗewa. Kun gani? Wannan hanyar ita ce hanyar da za ka yi. Kana ɗauko application ɗin ka shiga, za ka ga gurin da aka sa sign in kamar yadda kuke gani yanzu, sai ka danna shi. Kana danna gurin sign in sai ka zaɓi email ɗinka, sai ka yi abin nan. To idan kuka kula a nan, nan ga wani guri an ce get start, nan an sa my courses. Akwai yan uwa da suka yi tambaya suka ce za a iya mai da shi Turanci ko kai daga Turanci ya koma Hausa. To dai nan kun ga ga yanayin yarukan nan. Idan yadda kuke gani kuna gani gashi nan, wannan application ɗin gabaki ɗaya an ƙirƙire shi ne domin Turanci, gaskiya da Turanci komai ake koyar da shi. Kawai abu ɗaya mutum zai yi, idan kana so ka kwashi wannan ainihin garaɓasas, ka sami ilimi, ka sami digirin digirgir a kyauta, to ayin ka duba za ka kashe kuɗi ne idan a normal makaranta ne da lokacinka. Mai bi ma in kana sana'a shikenan ka zo ka rasa sana'a ka, ko kuma ka sana'a ka ta dinga wata lagigi idan ya kasance ka raba da sana'a ka da karatu, ma'ana sai ka je jami'a, in ka taso ka dawo ka zo ka je kasuwa, sai ka ga baki ɗaya abin ya rikici ma. So a nan shawarar da nake bayarwa, a nan su ma suna koyar da yaren English da sauransu. To amma ni abin da nake gani, wanda yake ga bai iya Turanci ba, to ina roƙon in dai ba damuwa ba Ya ware misali bai fi wata ɗaya ba zuwa sati, ya je ɗan koyi turancin a wani gurin. Kana koyar turancin, to duk wa'innan iliman sun zama kyauta a gare ka. Zai zama turancin da ka je ka koyo zai zame ma mukulli na buɗe ilimi da za ka samu na wayewa a duniya wanda ake ji da shi a yanzu. In kuka duba, gashi nan, nan sun zo sun nuna ga irin maths nan, ga science, dufa nan sun yi ginshiƙi ne. Nan gashi inda aka sa wannan, nan gashi inda aka sa economics and finance, ma'ana ilimin tattalin arziki da kuma yadda za ka tsara kashe kuɗi ka, da kuma gurin art, zane da sauransu. Gashi nan na computers, ma'ana computer science. Ga darasussuka nan da dama mutum zai iya kunnawa. Yanzu kun gani nan, bari in nuna muku wani abu. Misali, ku kalli wannan bidiyon, ku ɗan bushe ƙwarƙwatar idanunku. Yan uwa, ina roƙon idan wannan shine zuwan ka wannan channel, ka danna min subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa. Akwai wani abu guda ɗaya da nake so in nuna muku. Idan kuka shigo application ɗin, ga wani guri nan an sa settings, kun gan shi nan. To yana da kyau ku shige shi. Idan kuka tashi, akwai wani guri, ga wani guri nan an sa download, kun gani? A nan gurin za ku ga ni na zaɓi download WiFi only. To hakan idan misali ka kunna datarka, don kan wani, dan na san zai iya faruwa daga baya mutane su dinga cewa sun shiga ma application din ya ki aiki, ya ki playing din bidiyo da sauransu. To dole sai ka zo ka shiga nan gurin ka dan saita. Nan kaga application din, idan ka zaɓi darasin da kake so ka koya, zai iya baka dama ma kai downloading din darasussukan bidiyoyin da ake koyar da kai. Misali, in na lissafi ne na maths, za ka iya ɗauko su duka bidiyoyin ka sa su a cikin offline a cikin application ɗin. Ma'ana za ka iya shiga ko a inda kake ba service ɗin internet, kawai da ka shiga cikin application ɗin za ka shiga gurin da yake downloading ko kuma gurin darasin da kake, kana latsawa ko baka buɗe internet data ɗinka ba, za ka ga ya ci gaba saboda duk kai downloading ɗinsu. So nan kun ga idan kana amfani da WiFi, kawai za ka iya kunna nan ka ce duk sanda ka kunna WiFi ɗinka kawai ya dinga ma downloading. Nan kuma shine abin da yake faruwa. To idan ka cire only WiFi, idan ka buɗe datar ka, kamar yadda kuka gani a bidiyo da muka sa, muka danna play, za ku ga da ya ƙi. Yanzu bari mu koma computing ɗin, computer science ɗin, za ku gani. Za ku gani yanzu mai bi za ku ga yayi play nan da nan, saboda mun cire shi daga only WiFi mun sa shi a internet ɗin waya. Kun gani yanzu.
What is the internet?
The internet is like a popular thing.
Abu na gaba da nake so ka fahimta, idan ka iya turancin, to misali kai baka iya turanci, baka iya riƙe turanci na turawa sosai, to akwai nan gurin da aka sa transcript, kun gan shi nan. Shi abin da suke faɗa za ka dinga gani a rubuce, ma'ana za ka dinga karanta. Bari za mu latsa muku. Sannan nan akwai bookmark, wanda bookmark ɗin nan shi ma yana da amfani. Kawai idan kana cikin karatu, kawai don ka wutar da kanka, a inda ka tsaya kana danna bookmark, kawai kai ka danna shi kenan. Kana zuwa in ka danna bookmark ka zo nan gurin, ga guri na an sa bookmark, kana latsa za ka gani. Kun gani darasinmu ya fito, kun gan shi nan. Kun ga nan gurin da ka danna download zai tafi download. Kun gani abin da nake faɗa muku. Idan misali bari mu danna download ɗin, idan muka yi downloading ɗin wannan bidiyon, to abin da zai faru shine ko mun buɗe intanet ɗin datan mu Ko ba mu buɗe ba, bidiyon za ta playing, za ta dinga yi tamkar tana cikin memorin mu ne. Kun gani yanzu ya nuna good, ya nuna kenan ya gama download. So don haka kun gani yanzu mun da muna a nan a nan za ku ga ba zai ba zai dinga tsaya ba ko kaɗan.
Some satellites up there. I picture my head with
To kun ga idan kuka zo kuka danna nan transcript, kuna dannawa, to za ku gani
like waves of internet going to the phone.
Idan kuka duba duk inda ake magana, za ku ga ga gurin. Misali, kun ga nan gurin ga wani ɗan blue ɗin ɗan ɗigo nan daga nan gefen, ga shi nan kuna ganin sa, ɗan blue ɗin abu ga shi nan. To shine shi yake nuna ma cewar eh, lallai a nan mutumin, a nan wanda yake magana nan yake magana, ga abin da ya rubuta. Idan ma'ana ba za ka iya gane ainihin original speak ɗin bature ba, saboda ka koyi turancin ne ba da daɗewa ba, to kana karanta kana ji zai taimaka ma nan da nan zaka ga ka kuma ƙware akan turancin sosai, kuma nan da nan zaka ga ka iya komai, saboda ba ma abin da ya fi daɗi fiye da duk komai da komai da za a koyar da kai za a nuna ma ne a fili a bidiyo. Kuma daga ƙarshe ma za su baka irin ɗan gwada ƙwaƙwalwa haka. Idan ka za su baka test, ma'ana gwaji na abin da suka koyar da kai, kai da kanka idan kai gwajin nan, kai test ɗin nan, idan ka fahimta za ka ga ka iya duka. Idan baka iya ba, to abu ne mai sauƙi, za ka zo ka ci gaba da za ka zo ka sake kallon bidiyoyin nan ka daɗa ƙwarewa har ka tabbatar ka iya komai, sai ka tafi na gaba. Amma ni anan shawarar da nake bayarwa shine, idan ka zo ka shigo wannan application ɗin, abin da nake so ku sani, duk wani irin ilimi, idan ka shigo gurin application ɗin, ka shiga gurin search ɗin nan, za ka iya rubuta duk abin da kake so. Misali, kun gani gashi nan ina rubutawa. Misali, gashi nan ina rubuta English, na rubuta English. Sai dai ku ɗan yi haƙuri, matsalar abin nan ne, service. To yanzu kun ga misali ga English nan. Yadda kuke gani, idan English ɗin kake so ka zama ƙwaro a kai, kawai za ka zo ka shiga, ga English nan, sai kawai ka zo ka shiga.
In the last video, we talked about the short-lived and highly unsuccessful
To a nan za su koyar da kai duk wani darasi da kake so na turanci. Duk wani darasi da kake so na turanci da sauransu. So idan kuma misali kai kana so ka zama entrepreneur, misali kamar wanda yake so ya zama ɗan kasuwa, ya san irin sana'o'i da sauransu, ga gurin da aka sa college, career and more, sai ka zo ka zaɓa. Za ka zo ka zaɓa, za su koyar da kai wane dabaru za ka yi kaɗan dinga tara kuɗinka ka ajiye da sauransu. Duk gashi nan. So abin da yake faruwa, idan kai registration ɗin, to za ka zo nan gurin ka danna get started. Idan ka danna get started, sai ka zo ka zaɓi misali matsayin iliminka. Ina fatan kuna tafe da ni, zan ɗan yi muku tariya kaɗan. Misali, abin da nake nufi, idan ka fito daga application ɗin ka shiga haka, ka zo ka sa sign in ɗin nan, ka sa email ɗinka, to za ku ga ai gashi ya fito ma nan da my course da get started. Nan kuma ya nuna baka da duk wani course da ka zaɓa, ma'ana baka zaɓi ilimin da zaka koya ba. To ana danna get started ɗin nan, to gashi nan abin da nake muku magana, wannan ilimi ne wanda yake tun mutum yana ɗan yaro kenan, lokacin da ake kai yaro ɗan mitsitsi makaranta ta farko ta koyar karatu, wanda mu a Najeriya shi muke cewa primary. Kun gani? To in a misali karatun da kake so ka koya tun daga kan ɗan shi na shekara na farko ne, ko na biyu, ko na shekara 3, ko na 4, ko 5, ko 6, zai iya yiwuwa misali a ce shekara Ɗaya kai ko biyu a firamare ka daina zuwa, to yanzu da ka girma kake so ka ilimi, kana so ka ci gaba daga shekara 2 zuwa 3, sai ka koya. Sai kuma secondary, ma'ana karatun da ya haura na 'yan firamare, shi ma gashi nan. Idan a secondary na farko kake ko na biyu ko na uku, nan ma sai ka zazzaɓa wanda yake so. Sai abu na mataki na gaba, idan jami'a ka shiga, kana zuwa jami'a mataki na farko ka daina zuwa, to in kana so ka ci gaba sai ka zaɓa, sai ka zaɓa gashi nan duk abin da kake so sai ka zaɓa. So mu bari mu zaɓi kawai na farko ɗin nan, ma'ana ɗan firamare wanda aka fara ɗauka, tunda mafi yawa wanda muke so muke nuna kamar koda wanda bai ma taɓa zuwa makaranta ba ne, idan yana so ya koya. To kawai sai ka zaɓi nan, gashi nan. Idan ka zaɓi ɗan firamare, ga kwasa-kwasai nan zai nuna ma, yana nufin ka zaɓa. Kun ga a nan duk inda kai ticking, gashi nan guri nan gurin, idan ka cike nan kana nufin ka zaɓi grammar, kana son ka koyi grammar. Idan iya English grammar kake so ka koya, ma'ana dokokin Turanci da Turanci, sai ka zaɓi nan. Amma dai zai fi kyau mutum ya zaɓa, misali ya zo ya zaɓi nan ya cike, ya zaɓa kwasa-kwasai haka. Kun gani, idan kana da ra'ayin koyar computer science ne, sai ka cike da shi. Idan babu, kawai sai ka bar shi. Amma dai kawai za ka iya cikewa. Idan ka cike ka gama zaɓar ilimin da kake so, sai ka zo ka danna nan done. Kana dannawa za ku ga abin mamaki. Yanzu kun ga muna fitowa, kun ga nan gurin my courses, kun ga nan, kun ga misali darussukan da suka fito. Idan grammar ne kawai za ka danna nan, ma'ana koyon Turanci, gashi nan za su fara ma.
Hi everyone, my name is David and I'm here to introduce you to Grammar on Khan Academy. Welcome. I'm so glad you could join me. So let's start by asking the question, what is grammar?
Kun gani misali gashi nan kuma duk rubutu.
What is this thing? Why is it worthwhile to study it? Why would you want to put up with listening to me? Well, first of all, grammar is a set of
Za ku gani duk magana da idan ya gama magana za ku ga rubutun yana yin gaba. So wannan shine na transcription. Kuma misali za ka iya sa a bookmark, idan kana yi kana so ka ci gaba da ka zo bookmark sai ka gani, sai ka yi abin nan ɗinsa. To kun gani kenan yadda abubuwan suke. So ina fatan wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Za mu je mataki na gaba inda za ku yi downloading ɗin application ɗin. So amma a nan a gurin my course ɗin nan ga wani guri nan an sa edit. Misali nan amfanin da suka yi shi, idan ka ɗauko kwasa-kwasai daga baya ka ga wani bai ma ba, to za ka iya danna edit ɗin nan ka zo ka ciccire, ka ce kawai misali yanzu duk ka cire sauran wa'innan. Misali kawai kai English kake so ka zama ƙwararre a kai, kawai sai ka bar shi duk, sai ka cire wancan kwasa-kwasan. Za ku gani yanzu misali, za ku gani yanzu idan na cire duka wa'incan kwasa-kwasan na bar iya guda ɗaya, za ku ga iya ɗayan ne zai fito. Idan na ciccire sai in danna done. Kun ga nan duk na ciccire. So ina dannawa za ku ga yanzu a my course ɗina za ku ga kawai grammar ce ta fito. Kun ga grammar ne kaɗai ɗaya ya fito. So kun gani yan uwa, lokaci gaskiya ya ja sosai. Na so in ƙare bidiyon nan a wannan mataki na abin, to lokaci kuma gashi ya ja. Don haka ina ga bidiyon nan za mu tsaya a nan. Amma kafin nan bari mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin application ɗin. Kuma sannan yan uwa, kar ku manta da yi mana liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗin bidiyon nan, saboda muna ɗaukar lokaci mai tsawo kafin mu muku wannan bidiyo. So inda za ku bi ku yi downloading ɗin application ɗin nan, za ku zo Google Play Store ne, kun gan shi, Sai ku zo, kuna zuwa sai ku rubuta Khan Academy. Kun gani? Gashi nan ya fito. Kuna rubuta Khan Academy, gashi nan za ku gani sama da mutum miliyan 10 ne suke amfani da shi. Mutanen kuma da suka yi shari'a kansa sama da mutum 100,000. Kowa zai iya amfani da application ɗin. So ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, idan kuna da neman tambaya ko ƙarin bayani akan duk abin da ya shige muku duhu, ku faɗa mana. Idan kuma ku ajiye mana a gurin comment. Idan kuma misali akwai ainihin abin da kuke so a bidiyon nan bai gamsar da ku ba, kuna son ƙarin bayani akan wasu abubuwa a kansu, to ina maraba da tambayoyinku da kuma neman ƙarin bayani akan bidiyo ɗin. Misali, idan kuna so a bidiyon a ƙara wani abu domin a ƙara muku dalla-dalla, to insha Allah a shirye muke da mu ƙara muku bidiyo wadda za ta kasance ta kashi na uku kenan ko na huɗu, darasi na uku ko na huɗu kenan. Na gode, ku huta lafiya.